Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyen Raihan. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shikenan na amince. Ta faɗa cike da wauta, to tashi ki je an sallame ki. Tashi tai tana ɗan satar kallon Wazir da ya tamkar bai san tana wurin ba. Kwafa tai ta fice daga falon, sai yanzu ne ta gane dalilin da yasa yake mata abubuwan iskanci. Saboda ya san ya ba da sadakinta kenan. Taɓe baki tai tana jin farin cikin da bata san na menene ba. Nauyin zuciyarta kuma yana raguwa. Ko da ta shiga Anty Amarya ta samu da Hajiyar Agadez, zuba mata ido Anty Amarya tai tana ɗan mamakin yanayin nata na yanzu. To amma ganin cewa da Abi suka fita sai ta danganta walwalarta da hakan. Don haka kawai sai ta share suka ci gaba da hirarsu. Har Raihan ɗin da take jin zuciyarta fresh. Ko ba komai yanzu za ta fuskanci aikinta ne kai tsaye ba tare da wani babban ƙalubale ba. Raihanatu kenan, ƙalubale kam da akwai shi sai dai fatan sauƙi. Komai akan idanunta da kunnenta ya faru. Ba tun wannan lokacin ta ƙware a leƙe ba. Shi yasa har ta gama naɗar komai babu wanda ya san ta zo bayan window ɗin. Tun tana zama har ta zo ta kasa kaiwa. Kaiwa kawai take tana kawowa, tashin hankalinta a bayyane yake. Damuwarta a bayyane take. Yanzu dama Raihan ɗin da suke tunanin gaibu ce ba gaibu ba ce da akwai ta. Dama tsinanniyar matan nan mace ta haifa. To wai ya aka yi lamar ta shammace su haka da yawa? Lallai yaƙi ne sabo mai haɗe da guguwa ya tashi. Domin kuwa ba za ta taɓa barin burinta na tsawon shekaru ya mutu ba. Kuma wannan abu zai zama sirrinta ne ita kaɗai. Ba za ta taɓa bari ‘ya'yanta da kishiyarta su san wannan al'amari mai ɗaure kai ba. Ita kaɗai za ta ci gaba da yin yaƙinta har zuwa ranar da za ta cimma nasara. Idan haka ne kuwa tabbas Anty Amarya ta yi ganganci. A maimakon ta kashe labarin da yaƙin, sai kawai ta yi masa rai ta hanyar yi masa kyakkyawan ginin da maƙiyan labarin za su samu hanya mai ɓullewa. Sheƙewa ta yi da wata shaiɗaniyar dariya. Kafin ta yi saurin rufe bakinta tana ɗan leƙe-leƙe don kar wani ya ji ta. Innata ko ke ba za ki san komai akan wannan labarin ba. A wannan karon yaƙin na Murja ne ita kaɗai. A wannan lokacin ɓoyayyen halin Murja zai yi amfani. A wannan lokacin komai zai bayyana. Zan tayar da tsohuwar ajiya domin samun nasarar rayuwata. Washe gari Raihan ta fito cikin shirinta na zuwa ofis, yau jinta take kamar wata sabuwar mutum. Fuskar ta cike da walwala ta nufi gurin abinta da ke zaune saman dining shi da su Anty Amarya, har ma da Hamma Idi da ya dawo daga tafiya yau da safen. Barka da safiya ta yi musu tare da ba su sumba kamar yadda ta saba. Hamma Idi ya ce, Rahim, anya kuwa bata samu ba? Cikin sassanyen murmushinta ta dube shi kana ta ce, Hamma Idi, ka dawo lafiya? Gidan duk babu daɗi kwana biyu da baka nan. Ta faɗa tana ɗan sifin ruwan Lipton da Anty Amarya ta miƙa mata. Murmushi yayi yana miƙewa ya ce, a'a ƙanina, banda daɗin baki, kai dai ko ka samu wani abun daɗin ne kawai kake cikin nishaɗi. Dariya ta kuma yi har kumatunta yana loɓawa. Matsawa ta yi dining ta ajiye kwaf ɗin sannan ta juyo tana cewa, Hamma, bari na wuce, idan na dawo ma yi magana. Ta faɗa tana kallon agogon diamond ɗin da ke saƙale a hannunta. Shi ma miƙewa ya ce, okay mu je sai na sauke ka, ni ma hanyar gidan naku zan yi. Sallama suka yi da su Abi suka fita a tare. Sai da ya sauke Raihan ya ga shigarta sannan ya juya ya tafi. Ruby. Cikin fargaba Ruby ta tura ƙofar ɗakin nasa ta shiga daidai lokacin da ya fito daga wanka. Jikinsa sanye cikin rigar wanka wadda ta tsaya iya gwiwarsa. Tsayawa tai tana kallon sa ba tare da ta iya ko da yi masa magana ba, bare kuma magana akan batun da ya kawo ta. Bai kalli inda take ba a haka har ya gama shirinsa tsaf, kai ka ce wani ɗawisu ne saboda kyawu da cikar kamala. Saƙaro ta da hanci da baki tana kallon tsagwaron kyau da kwarjini. Sai tsananin kamewa da take halittarsa, sai da ta ji ƙamshinsa da alamun takunsa mai cike da nutsuwa.
Sannan ta farga cikin in'inar baki ta iya furta, "Ina kwana Hamma Ahmad." "Lafiya." Ya faɗa yana mai ci gaba da takawa cikin yanayinsa na gizago. Bin bayan shi ta shiga yi kamar wata escort ɗin shi. Bata iya yi masa magana ba, tana gani ya fice daga falon ba tare da ko kallo ta ishe shi ba. Bare ya tambaye ta dalilin bin nashi da take yi. Yana fita ta zube a gurin tare da sakin kuka mai tafe da zallar nadama. Sai da ta yi mai isarta sannan ta rarrafa ta shige ɗakinta. Ta janyo wayar da ta saka kiran Suri. Bugu ɗaya kuwa ta ɗaga, kuka kawai Rubu ta saka mata tana cewa, "Suri, ki taimaka ki zo, aurena da burina na zama har abada a zuciyar Wazir yana neman rushewa." Da sauri Suri ta katse ta da cewa, "Yi shiru, ga ni nan zuwa. Ba ki da damuwa in dai ina numfashi." Cibaɗa FM.
Kusan a tare suka isa gidan, duk da cewa shi ya tsaya ta gidan su Raihan ɗin. Masu gadi suka tabbatar masa da cewa ko minti 2 ba su cika da fita ita da Hamma Idi ba. Hannu suka shi da Hamma Idi kafin Hamma Idi ya musu sallama ya fice daga building ɗin. Ko kallon shi ba ta yi ba ta fara takawa don tafiya ofis ɗinta. Da wani irin kallo ya bi ta kai ka ce zai cinye ta ne. Cikin takun nan mai cike ya bi bayanta yana mai ci gaba da kalle ta tamkar zai haɗiye ta. Duk da kuwa babu wanda zai ce ma ya san da ita a gaban nasa. Bari a shaida kallon ƙurillar da yake mata. Tana gab da shigewa ɓangaren su ta ji kamammiyar muryarsa yana cewa, "Nan da awa 2 ki zo ofis." Tana jin shi amma sai ta yi kamar bata san yana yi ba, don har yanzu akwai haushinsa mai girma a ranta. Duk da cewa ta kasa gane dalilin fushin nata akan aurensa da ‘yar uwarsa Rabi. Wata ‘yar ƙwalla da ta saba zubo mata a duk sanda ta tuna hakan ta cika idanunta, ƙoƙarin sharewa ta yi. Tana mai daidaita kanta don gujewa tambayar abokan aikinta. Yau ɗin ma dai aiki suka yi sosai, sun fitar da manyan labarai wanda kusan gaba ɗaya sun danganci 'yan siyasa da kuma siyasar kanta. Wannan shi ne ya ɗauke mata hankali har zuwa lokacin sallah. Sannan suka dakata da karɓar saƙonni tare da fitar da bayanan da aka kawo musu. A ofis ɗinta ta yi sallah sannan ta fita suka wuce wajen da suka saba cin abinci, ita da su Salim. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ƙara lumshe idanunsa, yana mai ƙoƙarin ɗauke idanunsa daga kansu. Wani abu yake ji yana taso masa a kan fitar da suka yi ita da su Salim. Duk kuwa da ya san cewa ya ba ta umarnin zuwa ofis ɗinsa a wannan lokacin. Kai ba ma wannan ba, ai yanzu ya ci a ce ta daina wannan mu'amalar da su Salim, tunda dai ta san matsayinta ya sauya zuwa matar aure. Idan su ba su sani ba, ai ita ta sani. Huci mai zafi ya fitar tare da komawa saman kujerarsa. Ya kwantar da kansa tare da lumshe idanunsa. Zaro-zaron gashin idanunsa suka yi wa idanunsa rumfa. Numfashi kawai yake fesarwa, ransa duk babu daɗi.
Raihan kuwa tana sane daga wajen cin abincin ta yi ficewarta. Ba gida ta nufa kai tsaye ba, wani aiki ta fita ba tare da sanin kowa ba. Saboda bata yarda da kowa ba don a halin yanzu. Akwai wadda take tunanin yana musu zagon ƙasa a cikin group ɗinsu. Shi ya sa yanzu duk abin da za ta yi takan yi da taka tsantsan tare da lura da dukkansu. Alhaji Sale shugaban jam'iyya, sai Dr. Sanad da sauran membobin da suke ƙungiya ɗaya, kamar su Alhaji Ja'e da Barista Yunus da sauran ƙananun ministoci. Barista Yunus ne ya ɗan yunƙura tare da yin gyaran murya ya ce, "Gaskiya Alhaji Sale, ya kamata wanda muka sa ya mana aikin nan babu wasu manyan bayanai da ya samo mana. Sannan kuma ga shi lokaci sai tafiya yake a kowane lokaci, wannan shu'umin triple white dust ɗin zai iya bankaɗo sirrikan da muka jima da rufe babinsu. Zai iya binciko manyan sirrikanmu da muke fatan dawwamarsu a rufe har ƙasa ta rufe idanunmu, babu wanda zai san da su. To amma yanzu na ga wankin hula nema yake ya kai mu dare. Kuma duk laifinku ne. Kuma duk laifinku ne. Dan ba ma gari bai kamata ku bari komai ya nemi lalacewa ba. Tabbas maganarka tana kan daidai." Cewar Alhaji Ja'e ya ci gaba da cewa, don ba ma nan ba shi yake nufi da tunaninmu da hankalinmu baya nan ba. Amma tunda ku kun gaza yin komai saboda kuna tsoron ƙaramin yaro, to mu za mu yi duk abin da ya kamata. Duk da cewa ba mu shiga cikin bidiyon ba.
Wani irin kallo shugaban jam'iyya ya watsa musu, kana a ɗan fusace ya ce, "Haba Alhaji Ja'e, barista, me kuke nufi da irin wannan kalaman naku? Shin ko kun manta mu ɗin su waye a cikin wannan tafiyar? To idan kun manta ya kamata ku yi gaggawar tunawa. Ku sani cewa mu duk abin da za mu yi sai mun yi tunani, mun gano makomarmu da abin da hakan zai haifar mana. Babu irin tunanin da ba mu yi ba. Kar fa ku manta, idan muka kashe yaron nan ba ku san inda ya kai kyamarar nan ko wanda ya bawa ba. Don haka mun kashe maciji ne ba mu sare kansa ba. Ko na ce mun bar baya da ƙura. Sannan kuma idan ba mu yi taka tsantsan gurin bibiyar shi ba, shi ma za mu kwanto wa kanmu kura. Kasancewar shigowar wannan hatsabibin Triple White Truth ɗin. Don haka ni ina ku yi haƙuri da matakin da muka ɗauka, sai dai idan da akwai wata shawarar makamanciyar matakin da kuke kai ku kawo saboda ƙara wa aikin sauri.
Jinjina kai Dr. Sanad da Alhaji Sale suka yi suna duban juna, alamun dai ƙara tabbatarwa da 'yan uwansu abin da shugaban jam'iyyar ya faɗa haka ne, babu kuskure. A nan dai 'yan cece-kuce suka ɓalle, daga baya kuma duk suka nuna gamsuwarsu akan matakin da aka ɗauka, tare da kawo wasu 'yan shawarwarin da za su ƙara wa ɗan leƙen asirinsu ƙaimi da saurin samun nasara. Daga nan kowa ya watse da 'yar fargabar abin da zai iya biyo baya. Ruby. Da sauri ta rungume Suri tana ci gaba da kukan da har ya sa muryarta dashewa. Kama ta ta yi suka zauna. Kafin ta dube ta cikin nuna tausayawa ta ce, "Ruby, me kuma ya faru? Ina tunanin komai ya wuce tunda kin riga da kin zama matarsa, ko ba haka ba?" Da saura, wallahi Suri, da saura, da sauran rina a kaba. Komai ya kuma dagulewa. Ni da nake neman soyayya amma.
A nan ta ba wa Suri labarin abin da ya faru a daren jiya, a yayin da Wazir ya sami. Ni ko na ji abin da kika ce, da ma abin da hakan yake nufi. Sai dai kuma wannan ba shi zai sa mu karaya har mu fara tunanin faɗuwa ba. Ruby, ki kwantar da hankalinki tunda kika sako ni cikin rayuwarki, to kuwa tabbas sai na tabbatar da farin ciki ta hanyar samo miki mafita akan damuwarki. Shi ya sa kika ji na ce sai me? Saboda ni wannan ban ɗauke shi a komai ba. Shi ɗin kika san me yake yi a waje? Ai shi namiji mai kyau da aji ba a shaidarsa, don kuwa ko shi bai bi su ba su za su bi shi, kuma komai ajinsa sai ya sauke kai a gaban mace. Bare kuma ke da kike matarsa, ina tabbatar miki da cewa Wazir sai ya zo hannunki kin yi yadda kike so da shi. Ba kuma da boka ko malam ba, ke dai kawai ki bani lokaci. Ki kuma kwantar da hankalinki. Sannan ina so ki sa shi ya baki aiki a gidan TV. Don haka shi zai ba wa shirinmu damar tafiya daidai yadda muke so. Ajiyar zuciya Ruby ta sauke tana jin damuwarta na raguwa. Cikin nutsuwar da ta fara samu ta ce, "To Suri, ta ya zan nemi aiki a wajensu bayan ba abin da na karanta ba kenan? Sannan kuma ba magana yake min ba, duk ta yaya zan yi haka?" Murmushin samun nasara Suri ta yi kana ta ce, "Haba Ruby, ta inda aka hau ai ta nan ake sauka. Ki samu abbanki ki sanar da shi, idan bai yarda ba sai ki nemi abban nashi. Na san shi ba zai ƙi yarda ba. Ina tabbatar miki da cewa ba ƙaramar nasara za mu samu ta wannan hanyar ba. Don haka sai kin yi ƙoƙari. Don ba abin da kika karanta ba ne ba, wannan ai duk mai sauƙi ne. Kar fa ki manta abu naku ne, don haka babu abin da zai gagara. Ke dai ki gwada, kar ki tsaya sanya." Ta faɗa tana saɓa jakarta tare da miƙewa tsaye. Ruby ta yi dariyar farin ciki ta ce, "Shi kenan ƙawata, zan yi duk yadda kika tsara kuma na san ba zan samu matsala ba." Daga nan Suri ta fita, Ruby na binta tana ɗan raka mata. Har sai da suka dangana da ƙofar falon sannan suka rabu. Da sauri Suri ta shige ɗan sahun da ta bar shi yana jiran ta, fuskar ta tarwai. Kana kallon ta za ka san cewa tana cikin farin ciki. Tana sane ta haɗa wa Ruby hanyar haɗuwa da ciwon zuciya. Don ta tabbatar da cewa idan Ruby ta fara aiki a inda za ta dinga ganin Raihan da yanayin mu'amalarta da Wazir, to kuwa tabbas za ta gane komai. Daga nan kuma wasan zai fara. Ruby ba za ta taɓa iya jurewa Raihan ba, shi kuma Wazir ba zai taɓa iya jurar wulaƙanta Raihan ba.
Za ta lalata komai idan ta lalata mu'amalar auren Rubu da Wazir, sai kuma ta dawo kan Raihan, wanda take ganin ba zai mata wuya ba, saboda Raihan ragowar maƙiya ce, zagaye take da 'yan farauta, don haka ba ta da matsala da wannan. Sai misalin ƙarfe 5 Raihan ta koma gida, sam ta ƙi bari tunanin laifin da ta yi wa Wazir ya kashe mata jiki. Hakan ya sa tana shiryawa ta bi Hajiyar Agadas ɓangaren Hajiya Gwaggo don ɗebe wa kanta kewa da kuma tunanin Wazir ɗin da ya hana zuciyarta sakat. Shi ma sai wajen ƙarfe 5 ɗin ya koma gida, don abin da ya hana shi tafiya Raihan ɗin ce a tunanin shi za ta dawo. Amma har ya taho bai ji dariyarta ba. Ɗan tsaki yana jin damuwar hakan a ranshi.